Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Manzon Allah sira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa taimakon makwabci yana nan ne a bisa ga tsarin musulunci, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa man ahsan li jarahu faqad muhsin lillah wa man ahsan lillahi bunya Allahu lahu baitan fil janna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sira da aminci su tabbata a gare shi yace duk wanda ya taimaka wa makwabcinsa, Allah zai taimaka mai, kuma Allah zai gina mai gida a aljanna mai tsari. Assalamu alaikum.
Nibras da Laila 'ya'yan makwabta ne mazauna Soso Quarters da ke cikin garin Jos a jihar Plateau. Sun kasance aminan juna tun suna ƙanana. Jini ɗaya, ƙashi ɗaya, bargo ɗaya. Ba sa son ganin hawayen juna. Shaƙuwarsu ta zamto sila na danƙon zumunci tsakanin iyayensu. Masu iya magana sun ce sabo turken wawa, amma Allah shine masani.
Ba abbanka ya ce ka je a kai ka kai aski ba, ka zo nan kana zaune?
Laila kenan, ni buri na gashin nan yayi yawa a kaina.
To zo mu je, ana kiranka a cikin gida. Bras, yanzu tafiyan kenan zaka tafi ka banni?
Abba na ne ya samu makarantar nan kuma dole ne in yi. Amma yanzu alkawarin da zaki min, mu mutu tare mu tashi tare.
In dai wannan alkawarin ne, in Allah ya yarda ba za mu rabu ba. Mu je to cikin gida ka musu sallama.
Barka dai. Kai ka aika a kira ni?
Ƙwarai ni ne.
Nake to gani.
Wajen ki na zo.
Ayya, to ya aka yi?
Domin ya kai kimanin kwana 5 ina so na ganki. Ban samu ganin ki ba sai a yau Allah ya bani iko. Gaskiya ba wani abu ne yake tare da ni ba. Illa son ki nake yi.
Me?
Son ki nake yi.
So na? Astagfirullah. Ni kake so? Da Allah waye buɗe maka gate ka shigo gidan nan?
Already dama na riga na waye mai gadi.
Okay.
Shine ya bani damar shiga ciki.
To gaskiya baka samu ba. Saboda ni ba sa aka bace. Ka kalle ni ka kalle ka, ka zo ka ce mun wai ni kake so. Gaskiya ka yi kuskure wani.
Gaskiya.
Kwarai da gaske. Saboda ko fatan jikina ka kalla ka kalli naka, ka san ni ba sa'ar ka bace. To ina so ka gaya wa irin irin ka masu cin fariya sai sun zo sun samu mace sun same ta sun gaya mata suna son ta.
Amma bai kamata a ce wannan sakamakon zaki mun ba.
Ok, ina magana kana magana? Kamar shi kana hauka ne, ni kake cewa dole ka yi magana? Me gadi ne ya buɗe maka ba? Ka ce ka bishi bishi ya je ya sake buɗe maka wanda ya buɗe maka ta. Ka ce ka je ya buɗe maka ka fita. Look at you. Wai san ki nake ko kunya baka ji kai ka kalle ni ka kalli fata ta ka cewa kana so na. Dan san ki nake yi. Ka ji wannan. Haba, ka yi tsautsayi. Sai ku zo kuna neman yan matan da ba ajin ku ba ne wasu kuke. Dukan matsa.
Laila. What?
Is wrong.
Wai kaga wai wani wai shigowa ya tsaya a nan wajen, wai na zo. Wai ya zo, wai ni yake so, wani dan haka wai ni yake so.
Kinga, yi haƙuri ko? Mu zauna mu yi wani magana. Na kula da ke sosai. Wai me yasa kike haka? Wannan shine kashi na huɗu irin haka yana faruwa a idona. Me yasa kike walakanta maza? Kar fa ki manta ba, mace ba ta da wani daraja ko sutura da ya wuce namiji.
To ni cewa ne su zo su ce suna so na, ni ba na son kowa, ni a ni kawai in zauna, ni ba na son kowa, ni ba na so.
To, shikenan, na ji. Kin gane? To yanzu ki a duniya gaba ɗaya wani irin namiji ke so?
Ka gani ko? Ni dai a rayuwa na fi son na samu namiji likita. Na fi son likita gaskiya.
Likita?
Mm.
To saboda me ke son likita?
Kaga ya likita yana burge ni. Idan na samu likita zan iya auren shi. Saboda me? Saboda kaga shi kullum kaga ya sa fararen kaya. Ya je gun aiki da safe, ya je da rana, ya je da daddare.
Likita.
Mm.
To yanzu idan kika samu likita kina ganin
Kwarai da gaske zan aure shi. Saboda me? Saboda yana taimakawa jama'a da al'umma gabaki ɗaya. Ina son likita, ya kaji?
Ka je ka karɓi result ɗin ko ba karɓa ba? Wallahi nawa yayi kyau. Okay. It's okay. Babu komai. Zan gaya mashi.
Duka wannan wai kake kai da waye ne?
Kin ga, Allah ki zuba mun abincin nan da yawa.
Zan zuba maka, na isa.
A hannun nake sosai.
Suka ma sosai?
Zuba, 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 zuba. To ya isa haka mana, haba.
To shi kenan.
Yawwa anti.
Ko in baka abinci?
Ba wasali ne? Sai na fi son ci abinci a hannu.
Kamar
Waye abincin nan ne?
A kan da ka sani?
Gaskiya ya yi daɗi, amma fa ba kamar na Laila ba fa.
Yanzu kana nufin tafi ne iya girki?
To ke ma kin san haka ai. Kin manta wani abu.
Me ba?
Abin da Laila ba ta mantawa.
Ya ɓarka mu.
To shi kenan. My auntie. Yes, my auntie. Thank you.
Welcome.
Ba ki san wani abu ba. Na fa yanke shawara zan karanci doctrine.
Doctrine? Engineering ɗin fa?
Engineering choice ina ne. Doctrine kuma choice ɗin Laila ne.
Haba Nibras, ka je can America, ka je ka karanto engineering.
By then it will be too late. Ni dai zan yi wannan abin saboda Laila domin faranta mata rai.
Kai. Wannan soyayya ta shiga zuciyarka sosai.
Domin tana so ta samu namijin da ya karanta doctrine ta aura. Kuma ke kin sani ni ina son aure ta.
To Allah ya sa mu dace.
Kin ga, ni fa na ƙoshi. Kiran sunan Laila da na ta yi. Laila, Laila da na Laila. So how do you feel? Better, okay. This one, that's finished. Yeah, we go. Relax yourself. Ɗago kanka sama kaɗan ko? Good. That's very good. You're getting better. Okay. Wannan abin da na maka yanzu zuwa anjima kaɗan jikinka zai tashi. So sai kwantar da hankali.
Yanzu dan Allah dan Annabi, tun da ka tafi baka yi tunani na ba.
Wa ya gaya miki? Ai kullum da tunaninki nake kwana, da shi nake tashi.
Ni na san kayi missing ɗina.
Ki ji ba? Wannan irin kyan ina za ki kai shi?
Na san za ka dawo. Shi yasa ne wannan kwalliyar. Baka sani ba. Kai da kake so ka karanta engineering, me ya ja hankalinka ka fasa kuma ka tafi aikin karanta aikin likita?
Kawai ra'ayi. Za ka iya rasa wani abun don ka samu wani abu.
Dama an ce ra'ayin riga. Amma kana ganin za ka iya?
Duk rintsi duk wahala zan iya jurewa, domin abin da kake so shi yake wahal da kai.
To, Allah ba da sa'a ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, Nibras. Ah, zauna, zauna abinka, zauna, zauna. Ka zo hutu ne?
Eh.
Ikon Allah, ni kwana biyu ina ta tambayan ka, aka ce ka tafi karatu Ibadan.
Babanmu, wai ka ga ya rasa aikin da zai koya wai sai aikin likita.
Ah, likita ai babban aiki ne. Ba kya so ya zama babban likita ne?
Na fi sa ka.
To, Allah ya muku albarka. Yauwa, ni zan tafi ofis.
Sai ka dawo.
Yauwa.
Allah ya ba da sa'a.
Yauwa.
Bye. Wallahi ina bala'in son baba.
Amma haka ba, ai mutumin da na ga kullum sai daɗa dawowa saurayi yake.
Fa. To yanzu kana nufin yana da saurayi ya kai ka ne?
Ni ɗin ai ƙarshe ne. Matar.
Nibras. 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 Nibras.
Anti.
Tunanin me kake yi? Tunanin me kake yi?
Tunanin da nake ba zai wuce tunanin Laila ba. Ba na son tafi in barta. Kuma kin san course ɗin nan da zai je zai ɗauki lokaci mai tsawo.
Kaga, Nibras, bari in gaya ma. Ka fito, ka gaya wa yarinyar nan gaskiya. Kaga kar ka yi tafiyan nan, ka bar tunanin yarinyar nan a zuciyarka. Kaga ka fito ka gaya mata gaskiya. Ina ga yafi da wannan tunanin.
Tabbas. Ni ma zan so in gaya mata. To amma anti, ni na fi so sai na je wannan course ɗin na dawo a matsayin cikakken likita. Tunda ita burinta ta samu likita, sannan sai in ɓullo mata da maganar aure. In ga farin cikin sai ya zama biyu kenan.
Bai yi ba. Ka san mace kamar allura take a cikin ruwa. Ka san ko a bayan ka wani ya fito sai ya aure ta, kai kuma kana can da tunanin ta a zuciyarka.
Tabbas na san mace kamar allura ne a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Amma Laila, ni ne kaɗai mai rabon da zai iya ɗaukar ta.
A ci Ka shirya?
Na shirya.
Sai tafiya?
Ki muke ta jira.
Tafiyan za ka yi?
Mu wuce. To me kuma na fushi ne? To me ne kuma?
Ka gani ko? Idan ka tafi, kar ka daɗe. Kuma kar ka manta da ni, ka ji? Ka riƙe ni, ka kuma tafi da tunanina a matsayina na babban ƙawarka, ka ji? Ta jami je. Ta, mu je raka. To. Anti Simi, mijinki zai yi tafiya.
Za ki kai mu gate ai.
Zaki?
Ina anti?
To, sai ta biyu. Ni cewa ne ta koma.
Anya ba zai miki nauyi ba? Eh? To shi.
Ka san kai zan raka. Shi yasa ba zan ji nauyi. Yanzu kamata yi mu ya kamata mu ga inda za ka je.
Tab. Ke kin san nisan Ibadan kuwa?
Da nisa ne? Ba wani nisa in dai a motan gida ne.
Oyo State fa. Ga Ibadan kaɗan zaki tafiya daga Ibadan sai Lagos.
To, ka gani ko? Dan Allah, dan Annabi, ba dan ni ba. Dan na san wani sa'in dai da ni ne ba za a yi ba. Dan Allah in ka je, ka riƙe ibadanka. Ka riƙe ibadanka. Kar ka ga ka je garin waɗanda ba masu ibada ba, ka riƙe ibadanka.
Ai, baki san wani abu ba. Kin ga Ibadan? Ibadan da ake a Ibadan, sai dai Allah kawai.
Allah ko?
Wallahi.
To, shikenan. Ni dai sai abu na biyu. Don Allah kar ka manta da wannan ƙawancen namu. Kar ka manta.
Matar.
Ba wani wayo, ba wani wayo. In ka je ka samu wata cewa za ka ita ce ƙawarka, ni na tashi daga ƙawarka.
To, ke ma kin sani ai. Ni ina da alƙawari ko ban da shi?
Kana da shi.
Na taɓa ɓata miki rai tun da muka tashi? To menene, ki kwantar da hankalinki.
To shikenan.
Wallahi ba na son tafiyan nan ni ma. Allah.
Ai haka karatu yake.
Kawai ya dai zama dole ne kawai.
Haka karatu yake. Allah ya ba da sa'a. Ubangiji Allah ya umarce ka da abin da ka je yi, ka samu ladan shi, ka samu albarkan shi, ya zama mai amfani a gare mu gabaki ɗaya.
Kai, tashar Farar Gada za ka kai ni fa.
Okay.
Duk a cikin direbobin gidanku wannan ya fi kirki.
Okay. Bahaushe ai mai kirki ne.
Yana da kirki, ko zuwa na yi ma fa sai ya ce bari ya kai ni gida.
Aba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya.
Da Allah ina tambaya ne. Ina tambayar Nibras Muhammad.
Nibras. Likita ne?
A'a, yana cikin ɗaliban da za a kawo.
Okay, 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 okay. Ba su reporting ba tukuna.
Shikenan, na gode.
Ya, minti ɗaya. Me Dangantaka ki da shi?
Yayana ne.
Okay. Me sunanki?
Sunana Lela.
Lela, kai amma kina suna mai kyau. A wajen baki?
Ina zaune a gangare ne.
Nan ma.
In ka ce gidan Alhaji Juma shi kenan.
Okay, to. Na gode. Na shigo haka.
Na?
Eh, na shigo haka na ce zan shigo.
Sai an jima.
Yau sai an jima.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya da gida. Kuna lafiya?
Lafiya.
Na ce kin shiga ba ba shi.
Ashe za ka gane wajen.
Kwatancen da kika yi mai kyau zan iya gani. Wallahi dama cewa ne barin da ya leƙo kamar da na alƙawari. Sannan kuma isa da wani sako. To magana da ita ce, kin san akasari idan saurayi ya ga budurwa yakan yi ra'ayinta, musamman ya yaba da hankalinta da ɗabi'unta. Saboda haka ni gaskiya na ganki kuma na yi ra'ayinki, ina son ki. Amma ban kin amince.
To na gode. Amma gaskiya
Buɗe bakin ki faɗa mana.
Gaskiya haka ne, amma ni sai na yi tunani.
Haka ne kuma. Kin ce wani abu. Ba damuwa, in kina son baki lokaci zan iya baki lokaci.
Na gode. Sai da safe.
Ya gida? To, na sake da wale. Kuma da Allah da Annabi da wannan da ne ina so ki tsaya ki nutsu ki fahimci abin da na zo da shi. Kin ji ko? Kar ki ce na takura miki ba. Kin san shi ita zuciya da take in ta ga abin da take so lalle lalle ta kaso ta dangana har ta kai ga gaci. Gaskiya dalilin zuwa na gurinki ba wasa na zo yi ba. Na zo ne da gaske nake son ki tsakani da Allah. Amma shawarar da kika ce zaki me kike ganin kin yanke a kai?
Ba komai, na amince.
Allah.
Allah.
To na gode.
Amma akwai wani abu guda ɗaya. Akwai wani ɗan uwanmu. Gaskiya ina so ka same shi. Saboda idan ya amince ina ganin ba komai.
Ba komai. Ai Bahaushe ya ce buƙatar maji haji sallah. In dai zan samu biyan buƙata ai ba damuwa. Ko kuwa zan gan shi ai.
Ba kuma shi ya amince ba. Ba ka sai ka samu abu.
Ga wannan.
Na gode. Na gode, Allah ya saka.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa, oyoyo. Haba, me yasa za ka bar haka? Daga wata ɗaya, shi kenan?
To amma ina waya ne.
To ai na fi so in dinga ganin ka.
Ya brother?
Yana nan ƙalau.
That's very good.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya karatu?
Mun gode Allah. Most importantly.
Bari in kama.
A'a.
Laila. Ya na ga kin yi shiru, lafiya?
A'a, ba komai. Tana nan.
Okay. Kin san yau ne ranar da ya kamata in cika miki burinki. In kuma cika nawa. Kana kuma ita ma in cika mata burinta. Saboda yau ne zan furta mata ainihin abin da ke damuna cikin zuciya. Sannan kuma yau ne zan nuna mata shaidar cewa ni ɗin nan na zama cikakken likita. Kwanan nan za a sha biki.
To Allah ya sa. Sai ka ganta.
To shi ke. Anti. Lafiya kuwa?
Lafiya ƙalau, ba komai. Sai ka dawo, sai ka ganta.
Shikenan.
Oyoyo.
Matar kenan.
Micin, yaushe ka dawo?
Wallahi yanzu yanzun nan na dawo. Na ajiye jaka na ce bari zo ganki.
Oyo Allah.
Na zo miki da albishir masu daɗi guda biyu.
Gaskiya na ji daɗi. Amma ni ma akwai wasu albishir guda biyu wanda bayan tafiyanka suka zo.
Masu daɗi?
Eh, kuma zan gaya maka su.
Haba. To amma ni zan fara. To zan fara. Kina ji ko? Wato da farko dai zan fara shaida miki cewa na kammala karatuna, na kammala course ina, yanzu qualified doctor ne ni.
Gaskiya na ji daɗi.
Na biyu kuma?
A'a. Wai na biyu kuma. Na ƙi. Daman za a yi magana guda huɗu. Wannan in zai wannan ya yi, sai in wannan ya ɗaya sai wannan shi ma ya guda ɗaya. Wannan ya sai wannan ya ƙara.
To, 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 shikenan. Faɗi miji.
Ina ran da na je neman ka specialist. Da na je neman ka, na dinga neman ka, na dinga neman ka, ban same ka ba. Can sai na samu wani mutum mai kirki. Ashe ma'aikaci ne a asibitin, kuma ma'aikacin ma likita. Yana da kirki sosai, ya karɓe ni hannu bibbiyu. Ya mun mutunci inda ka san kai na samu a asibitin nan, haka bawan Allah nan ya mun. Ka san me? Daga ƙarshe sai ce in gaya mishi gidanmu, sai na gaya mishi sai ya zo. Wai sai ya ce yana so na da aure. Da na ƙi amincewa, sai na yi tunanin ai babban farin ciki na na ga na auri likita. Kawai sai na amince. A gaya maka ya zo ya samu babanmu an yi magana aure. An gama komai za a yi aure.
Duniya ta tafi, wani ya ɗau zafi, ya ɓoye soyayya, zuciya tasa ta yi zurfi.
Lafiya? Me kenan haka?
Abin da ya sa kika hankali na tashi, farin ciki ne kawai ya mun yawa.
Ni karan kaina na san zaka ji daɗi. To, sai me? Gaya min naka na biyu.
Ba sai na gaya miki ba. Wata rana zan gaya miki.
To shikenan, ni tunda na yi alkawarin dan gaya ma, zan gaya ma. Sai kuma da ya zo gidanmu, kowa da kowa ya amince da shi. Aka kuma yadda ya turo iyayensa a shirya magana aure gaba ɗaya. Kawunina, yayuna, kowa ya yadda, danginmu gaba ɗaya ba wanda bai yadda ba. Amma na gaya mishi cewa akwai wani ɗan uwanmu wanda Rayuwana a cikin dangina na fi son shi. Sai idan ya dawo daga karatu. Idan ya yarda, to ni ma na yarda. Idan ya maka, to ni ma ya mun. Idan bai maka ba, duk son aikin likita da nake sai in haƙura.
Ya miki kina son shi?
Kai ka san dan so shi tunda likita ne.
In dai kina son shi, ni ma ina son shi. Saboda farin cikinki shi ne farin cikina. Zan gan shi. Gaya wasu Alhaji na dawo. Bari zan je in dawo tukuna.
Ta. Ta. Za ka dawo an jima ne?
Zan dawo.
To, zan maka.
Ya za ya yi, ya shiga tsananin yanayi. So baya ɓuya, ya sa kansa cikin jiya. Ita ma alkunya ta sa ya ɓoye soyayya.
Ya aka yi miji?
Ya kamata a ce ya zo ko?
Zai zo.
Assalamu alaikum.
Na gajiya. Sunana Khalil. Kuma na tabbata Laila ta ma bayani ko? To, da farko dai zan fara, ni likita ne. Kuma gaskiya na ganta na yaba da hankalinta, ta burge ni. To shine sai na yi mata magana aure. Da na yi mata magana kuma sai ta gaya min cewa akwai ɗan uwanta wanda lallai lallai kusan komai a rayuwa takan shawarce shi. Shine ta umarce ni da lallai in zo nan mu haɗu da kai don ma bayani. Ban sani ba ko za ku iya bani ita?
Ta riga ta mun bayani a kanka, kuma ta gaya min yanayin yadda ka nuna kulawa a game da ita. To, abin da zan ce shi ne, Allah ya ba da sa'a, kuma na sawa abin albarka. Amma sai dai ina son in gaya maka wani abu. Wannan yarinya tana da nasaba da ni sosai, kuma tana da kusanci da zuciyata. Ina so ka kula da ita da kyau. Cinta, shanta, suturarta da kuma lafiyarta. Ba na son ga kukanta. Da Allah.
Wannan ba damuwa ba ne. Ai ka san dama wannan nauyi ne na ɗa namiji, inda har mace ta zama a ƙarƙashinsa. Ba damuwa, Allah ya
To shi kenan. Ba za ka kawo maka wani abu ba?
A, ka ga damu. Ka san yanayin aikin namu, ina da aikin yi yanzu.
To shi kenan. Na gode.
Miji, ya maka? Na ji daɗi wallahi. Ni na san dole zai maka in ka gan shi. Don tun ranar da na gan shi kawai na san zai maka.
Ina zuwa tukun.
Na gode.
Ya amince, amma ya ce gaskiya na turo magabata na su zo su gaisa. Sai godiya Allah.
Allah ji daɗi wallahi. Kaga shi kenan. Nibras ya amince, babanmu shi ma ya amince.
Amma ba ki san irin wannan al'amarin ko? Wanda ka ga yana kai wanda yana waye yana bai ba kai wanda ya shigo wannan.
Gaskiya na fi kamar.
Haka ke tunani? Shi ke na kin zama shi ko?
Anti? Anti? Anti Sumi, ina Nabras? Ke yanzu abin da kika yi ya dace? Abin da kika yi ke kin kyauta? Ke ba ki san yana son ki ba? Kika je za ki je ki ɗaura aure da wani?
So, ya kan ki neme shi yana ciki. Anti, kina nufin yana so na? Nibras. Mijin. Mijin. Baka kyauta min ba. Ka cuce ni. Ka yaudare ni. Baka mun adalci ba. Ban san tuntuni kana so na ba.
Laila, ba haka ba ne. Kin san littafi ya kusanci idanun mutum ba zai karantu ba. Dole sai ya nisanta da shi. Ni da tunanina duk irin nuna miki da nake, za ki fahimci karatun cikin zuciyata. Ba haka.
Gaskiya ba zan iya ba. Zan je na samu abana. Na gaya mishi cewa ni na fasa auren.
Kar ki faɗi haka. In muka yi haka, mun tauye farin cikin shi wancan. Ba za a yi haka ba. Duk wani abu da ya faru da bawa muƙaddari ne daga wajen Ubangiji. Kuma mai yiwuwa akwai hikimar da Ubangiji ya shirya a yin hakan. Ki haƙuri. Ana neman ki. Ana kiran ki.
Za ka aure ni?
Laila, mu je. Ana neman ki.
Ba saninsa ba, bisa rashin sani kafin ya dawo ta yi aure. Ki kula da shi, ki riƙe shi kar da ki yada shi.
Yanke shawara, zan bar garin nan, zan koma Bauchi.
Nibras, me yasa ba za ka zauna ba?
Idan har ban bar garin nan ba, ba zan samu kwanciyar hankali ba. Domin ba zan iya zama a garin nan ba tare da Laila ba. Ke kin san haka.
Nibras, ba na son dinga ganin ka cikin ɓacin rai. Ni da za ka bi shawarata, Nibras, ka zauna a garin nan, ka yi aikinka.
Anti, kuna ƙaunata kuwa?
Nibras, ya za ka yi irin wannan magana? Kai ka san yadda muke da kai. Ka san muna son ka sosai.
To idan har kuna ƙaunata, ku bar na tafi.
Yanzu Nibras, idan wanka ya dawo, me kake so in gaya mai? In ce na barka ka tafi?
Abin da ya sa kenan yanzu nake gaya miki, domin na san in yana nan ba zai bar nan tafi ba. Ku bar na tafi. Domin idan na ci gaba da zama a nan gidan, tabbas za ku ɗauki gawata. Ba wai zan je zauna zaman banza ba ne a can. Sun neme ni da na zauna na musu aiki, amma ni kuma na ce a'a, ba don komai ba saboda Laila. To yanzu babu Laila, ya kike so na yi da rayuwata, anti? Zan iya rayuwa ba sai da Laila. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. In Allah ya kawo min sauyi zan dawo. Ku yi haƙuri, na tafi. Ku yi haƙuri.
Ba Nibras, bai kamata a ce tun da ka dawo garin nan ba gaba ɗaya ka zauna kunci cikin damuwa, kai ka je gefe kawai ka zauna ba ruwanka da kowa. Gaba ɗaya ka sa mu ma ba ma jin daɗi a jikinmu gaba ɗaya. Eh?
Gaskiya ka kaina ni ma bana farin ciki, ban jin daɗi, amma mu har in kana tare da mu, mu masu baka kwanciyar hankali ne da jin daɗi tun da ka riga ka shigo garin. Allah ba daɗi.
Sparrow, ga wannan.
Allah ta faru kenan. Hello?
Ina cikin wani.
Lallai yau fa akwai wasa fa, wasan yarinyar na akwai abin da zai faru, za mu shiga da kai gari.
Fati?
Fati?
Ba da ni ba.
Saboda me ba za ka je ba?
Kawai ba na son zuwa ne kawai.
Za mu shiga da kai gari.
Ka fi so ka zauna nan kawai abun ka ba ruwanka da kowa, kawai shiru. Ba daɗi wallahi. Cikin mutanen kana ɗan yin walwala da mutane za a dinga samun wani.
Sparrow, na fi ka fati fa.
Ni na ai da ka ganin irin shigarka, amma mu shiga mu irin namu daban.
To insha Allah ni kuma yau ɗaya zan nuna muku cewa ni ma mai fita ne.
Allah fitacce.
Yawwa, na gode, akwai kyau.
Assalamu alaiki. Na san za ki yi mamakin ganin kanki a bakon waje, amma kar ki damu, na taimaka miki ne saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Man ja'a bil hasanati falahu ashrun amsalha, wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa misliha wa hum la yuzlamun. Idan ka taimaka wa mutum sau ɗaya, Allah zai saka maka sau 10. Sannan kuma manzan Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa: Ahsin li akhikal muslim walau kana fi aina. Ka taimaka wa ɗan uwanka musulmi ko a ina ne, Ban cutar da ke ba, ban kusance ki ba. Za ki iya samun abinci a kicin da ruwan wanka a banɗaki. Don Allah ki tafi kafin in dawo daga wajen aiki, domin kaɗaitar mu haramun ne tunda ba muharraman juna ne mu ba. Wassalam. Ya kika samun kaya?
To ba an zo gidanka ba kayan mata ba. Na wuni.
Amma kin san cewa haramun ne mace ta yi shigan maza ko ta kwaikwayi namiji ko?
To gidanka ba kayan mata a kuma shikenan dan an sa kayanka so ɗaya.
Wai shin baki ga saƙona ba?
Na gani, amma ya kamata in maka godiya kafin in tafi.
To shikenan na ci. Mu je ki ɗibi kayan.
Zan zo.
Mu je mana. Ke. Kawo. Wannan mana. Kina miji ko? Kina ganin za ki samu mijin da zai aure ki a haka? Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi cewa mai ku neman ma 'ya'yanku uwa ta gari. Ki wa kanki faɗa. Sannan kuma ban hana ki sa kayana ba. Ban gaya miki cewa haramun ne mace ta dinga kwaikwayon namiji ko ta saka suturar namiji ba. Kin ga, dole ne ki bar gidan nan. Na gaya miki yau ɗin nan zaki. Bari kuma in gaya miki magana na uku. Babu kyau mace da namiji su kaɗaita a waje in ba muharraman juna ba ne su. Na dai gaya miki za ki bar gidan nan yau akan waɗannan hujjoji guda uku. Ɗaya.
Libras.
Ashe ma kuke nema na?
Dr. Libras.
Ya aiki?
Gode Allah.
Ƙanina kenan.
To, ai ni ma nawa ne.
Kuma haka ne. Libras, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya haƙuri da jama'a?
Alhamdulillah.
To ka zama mutum mai haƙuri. Ka zama mutum mai haƙuri. Sai dai Libras, ban taɓa tunanin za ka guji ɗan uwanka daidai da ƙanƙanin lokaci ba. Alal misali a ce wai a dalilin soyayyarka da 'ya mace ka guje ni, ni ɗan uwanka. Ban taɓa tunanin haka ba. Iyayen da suka haife mu yanzu ba sa duniya, sun bar mu tare kuma muna rayuwa.
Ka yi haƙuri. A wannan lokacin ina da buƙatar na yi hakan ne shi yasa. Domin ni kaɗai na san yadda nake ji a wannan lokacin. Kuma Kuma idan ban tafi ba, zan iya shiga cikin wani yanayi. Amma alhamdulillah, yanzu hankalina ya dawo jikina. Kuma ma ai burinku ne ni ɗin nan in tashi in samu abin yi, in dinga cin gashin kaina. To alhamdulillah, yanzu ina cin gashin kaina, ina sana'ata, ana biya na, kuma ni ma zan iya taimakawa wani. Daman can ina da niyyar ma in taho.
Ka manta da ni? Ka tafi shiru wata 2.
Amma Libras, ya batun aure, ko da yake ke kamata ki tambaye shi ma ya batun aure.
In Allah da zan yi.
Samu yarinya mai hankali.
To shi kenan, na ji za ka yi aure. Idan baka nemo mata ba, ni zan nemo maka.
A'a, ni dai.
To shi kenan, ki nema mar.
To shi kenan.
A dai barin na zaɓa ni ma. Ina ganin da 2 weeks.
2 weeks?
Sati 2 ni sati 2. Sati 2 yayi yawa.
Eh, ka san nature ɗin sana'ar namu. Da shi da na hukuma duka kusan ɗaya yake, ba hutu.
Kuma haka ne ba.
Kana zaune za ka ji an kira ka, ana so ka je kai wasu abubuwa, to bayan da rai.
Allah ya kai mu 2 weeks.
Yanzu akwai shopping da na maka, suna na a cikin mota. Mu je ka ɗiba, sai ka shiga da shi ta gate ɗin mu ta can.
Har da wahala haka.
To wahala in ban maka ba, wa zan wa?
Ni ya kamata a ce ina taimakawa fa yanzu. Tun ina ƙarami ake min wannan abu.
A ba damuwa, ba damuwa wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Allah sarki ne ba.
Baba, gaskiya da na san cewa ke ke jira na, wallahi ban fito ba, domin aiki nake.
Haba Nibras, me yasa kake da tsatsauran ra'ayi? Saboda na zo ofis ɗinka in ganka shine za ka ce da ni ce da ba. Da ka san ni ce da baka fito ba. Mai son ka fa mai son ka ne a duk halin da yake ciki.
An taɓa ki ce so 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 so. Na fa san soyayyan nan tun kafin ki santa. Kuma na yi soyayyan nan. Na san wahalar soyayya, amma har yanzu ban ji daɗin soyayya ba dan ban san daɗin ta ba.
Nibras, amma ai kama da wani ba ta wani. In ka yi a baya ba ka ji daɗin ta ba, gaba ba ka san me za ta haifar.
Kin ga, a yanzu ni bana son wata alaƙa ta haɗa ni da ƴa mace. Bana so.
Ina son ka, Nibras. Yanzu gashi na kusan gama NYSC na. Kana nufin haka zan koma Jos ba tare da na ci riban komai ba, wanda nake so ma bai ƙaunata?
Me kika ce? Kina nufin ke 'yar Jos ce? A wace anguwa ki a Jos?
Rafi.
Rafi.
Kai ɗan Jos ne?
Ƙwarai kuwa.
Jos wani anguwa?
In kika zo Nasarawa, wajajen abin nan filin ball, a nan gidanmu yake.
Gidan wa zan tafi?
Gidan Alhaji Ibrahim, waye bai san Alhaji Ibrahim ba? Kika ce kina neman gidan Alhaji Ibrahim na baye. Za ki sani.
Yana da kyau. Amma don Allah don Annabi a karɓi uzuri.
Da Allah ki haƙuri. Cikin kundin tsarin rayuwata babu shafin soyayya a ciki, kuma babu wani abu da ya danganci soyayya. Domin duk lokacin da ji an kira kalmar so, sai in ji zuciyata tana ƙuna. Abu ɗaya shi zai iya sa mu kusanci juna da ke, shi ne mutunci. Ki haƙuri, zan shiga na da aiki.
So ba na tantama, taho zo ɗiban ruwa.
Masoyi zo ga ruwa.
Taho ya kina birgewa.
Eh, muna burgewa. Masoyi, ƙaunar ka nake yi. Masoyi, kan ƙauna, kar ka bar ni a rana. Taho na yi maka ringiza, ina takun so ɗagwas.
Maso ni yau karki sake ni.
Ka ban barin ki a rana, taho ki mini ringisha kina takun so da A kogin san ki sahiba na yi iyo, hanyar san ki a gaskiya na biyo. So da mofa ake ta yin kwaikwayo. Ki riƙe ni ki bani kiran yau ki bani karfaran soyayya tagwas. Sahiba ki so ni ya ki zan hawa tsani ina tako na daga. Zani kai saƙon soyayya, garuwa yayi ta yin can ba, jaruwa jaruwa a ruwa ruwa ruwa.
Samu gari sabon soyayya.
A garuwa yayi ta yin can ba,
garuwa garuwa
a ruwa. Ya kiya tare mamraina na aika saƙon maradina, ki sanya goga ruwan ƙauna, kogi na can ba ruwa, ruwan so sake ba sha ruwa a ruwa ruwa ruwa.
Na kasance cikin ƙauna, jijiyar guguwar ƙauna ya kai ni can ga masoyina. Samiya garo.
Ka tura wata ko sha ruwa a ruwa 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 ruwa. Masoni yau karki sake ni, alkawar na ɗauka ban barin ki a rana, ta hoƙi mini ringisha kina takun so ɗaya maza.
Ƙaunar ka nake yi, masoyi ka bar ni a rana. Taho na yi maka ringiza, ina takun so
Kiyaye kona zuciya tana kona, kiyaye kona kona tana kona.
Masoya kan ƙauna, kar a gan ku a rana. Taho ki masarin gida, ina takun so
Matsoni yau kai yake sake ni,
Ban saki.
Alkawar na ɗauka ban barin ki a rana, taho ki So ba na tantama, taho zo ɗiban ruwa.
Masoyi zo ga ruwa.
Taho ya kina birgewa.
Muna burgewa. Masoyi ƙaunar ka nake yi. Masoyi kan ƙauna, kar ka bar ni a rana. Taho na yi maka ringiza, ina takun so ɗagwas.
Maso ni yau karki sake ni. Alƙawar na ɗauka ban barin ki a rana. Taho ki mini ringisha, kina takun so ta ƙasa.
Masoya kan ƙauna, kar a gan ku a rana. Taho ki maka ringiza, kina takun so ɗagwas.
A kogin san ki saki ba na yi iyo. Hanyar san ki a gaskiya na biyo. So da mofa ake ta yin.